ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
يومنا 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 11 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Naml. Mun tsaya daidai aya ta 62, yau za mu tashi kan aya ta 63. Ubangiji Allah ta'ala ya ce, amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ta'ala ya ce, amman yahdikum, shin koko wanda yake shiryar da ku fi zulumatil barri wal bahr, koko wane ne wanda yake shiryar da ku a cikin dufan duhu, a cikin dufan tudu da kuma ainihin ruwa, ma'ana cikin ruwa da waje, wane ne wanda yake shiryar da ku ya nuna maku hanya? Allah ne koko wani Allah? Idan kuna cikin ruwa, wane ne ke nuna maku hanyar da za ku tsira? Idan kuna waje, a waje Allah subhanahu wataala ya aje mana dalilai waɗanda suke a sararin samaniya, waɗanda su ne suke nuna mana hanya cewa gabas muke ko kuma yamma, kudu muke ko arewa. Haka ma a ƙasa Allah subhanahu wataala ya aje mama abubuwa waɗanda da su muke shiriwa, da su muke gane hanya idan muka ɓaci. Kamar yadda Allah ya ce, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah subhanahu wataala shine ya jebo maku duwatsu manya-manya a cikin ƙasa don kar ƙasar ta zanki motsawa da ku. Wa anharan, kuma Allah ta'ala shine wanda ya tsaga maku ƙoramu, wa subulan, da hanyoyi. Waɗannan hanyoyin duka aikin Allah ne, da na ƙasa da masu fabi da masu kwalta, dukkansu hanyoyi ne Allah subhanahu wataala ya mana su don mu zanki ganewa, don kowa ya gane hanyar gidan shi, hanyar balaguran shi, hanyar tafiya wurin aikin shi, wurin kasuwancin shi. Sai Allah ya ce wa alamati, kuma Allah ta'ala shine ya je maku alamomi. Yanzu kana iya bacewa a garin nan, akwai alamomin da da su za ka yi shiriwa. Akwai wani dogon ya ce, akwai wani dogon ƙarhe, akwai wani dogon bene. In ka gigice kai batan kai, da ka gani sai ka tuna, eh, ashe bayan shi ne kake, ko kuma damar shi ko hagun shi. Iko Allah ne. Suna nan amma ba mu kallon su nema ce. Su kuma kaji nema Allah yana ganin su cikin Qur'ani. Nema ce daga cikin mi? Daga cikin manya-manyan nemomin Allah subhanahu wataala da ya ma dan adam. Allah ya ce wa bin najmi hum yahtaduna, kuma mutane da taurari suke shiriwa. Wata aya Allah ta'ala ce, wa huwa alladhi ja'ala lakumul arda wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahr.
Na'am.
Qad fassalna al-ayati liqaumin Ya'lamun.
ya'lamun.
Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ne wanda ya sanya muku taurari. Saboda me ya sanya muku su? Litatadu biha, domin ku shirye da su. A cikin mi? Fi zulumatil barri wal bahr.
Na'am.
A cikin dufan tudu da kuma ruwa. Cikin dufai na waje kuma da cikin ruwa.
Duka Allah subhanahu wataala shi ya sanya maku taurari domin ku samu ku shiri da su, ku zake gane hanyoyin balagurorinku da tafiyoyinku da su. Allah ya ce mun bayyana ayoyi amma ga mutane waɗanda suke suna da ilimi. To kenan ana Allah subhanahu wataala na tambaya, wane ne wanda yake sa ku gane hanya in kuna cikin ruwa? Wane ne wanda ke sa ku gane hanya idan kuna cikin tudu ba cikin ruwa ba? Allah ne ko gumaka?
Allah.
Allah subhanahu wataala shi kadai ne, bai da abokin tarayya a cikin wannan. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa man yursilu riyaha, kuma wane ne wanda yake aiko iskoki, bushran, dan su zamanto bishara ne, ba da labari ne mai daɗi, baina da rahmati, gabanin zuwan rahama Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala shine wanda yake wannan, ba gumaka ba. Ma'ana Allah ta'ala shine wanda yake aiko wato iska, tare da iskar nan sai ya tado hadari, shi kuma hadarin da cikin shi akwai ruwa, wanda da wannan ruwan ne Allah subhanahu wataala yake wato agaza ma bayin shi waɗanda suke suna cikin buƙatar ruwa, suna cikin tsananin buƙatar ruwa, ko suna cikin fari, waɗanda kusan sun haƙura, sun dangana, sun yanke kamar daga samun wato ruwan sama, sai kaga Allah subhanahu wataala ya aiko musu wannan. Allah ya ce wa wallazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Ubangiji Allah ta'ala shine wanda ya aiko iskoki kafin zuwan rahama shi, ma'ana kafin zuwan ruwan sama. Har lokacin da waɗannan iskokin suke ɗauko hadari mai nauyi, Allah ta'ala ce sai mu kora shi zuwa ga garin da ya riga ya mutu ba ruwan sama, sai mu saukar da ruwan sama da wannan hadari. Allah ya ce yadda muka yi haka, haka kuma muke mi, haka muke rayar da matattu da wannan ruwa. Allah ya ce sai mu fitar da tsirrai daban-daban da ciyawu kala-kala. Allah ya ce kamar yadda kuka ga mun yi haka, Allah ya ce to haka muke fitar da matattu domin mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su yarda da wa'azin da ake musu cewa idan an mutu an tashi. Wata aya Allah ya ce wa min ayatihi an yursila riyaha mubashshiratin. Yana daga cikin alamomin ikon Allah subhanahu wataala, Allah yana aiko iskoki su zamanto mubashirat, suna albishir. Akwai iskan da dama da kaga an fara shi to ainihi damuna ta fara karatuwa, alamominta sun fara bayyana. Amma yanzu ana irin iskan da ake yanzu, kai ka san ba iskan mi ba ne, ba na damuna ba ne. Ka san iska ne ake yi irin na sarautar Allah subhanahu wataala wanda zai ba mu sanyi ko ya ba mu zafi. Amma wancan da ka gan shi ka san in ya zo ya wuce to ba mamaki irin shi in ya karu to sai an yi ruwa. Saboda haka albishir ne ga zuwan rahama Allah subhanahu wataala. Walidhiqakum min rahmati, Allah ya ce domin Allah ya ɗanɗana muku daga rahamashi. Walitajriyal fulku bi amri wala'allakum tashkurun, domin jirgin ruwa ya gudana da umarnin Allah subhanahu wataala, kuma saboda ku gode ma Ubangiji Allah subhanahu wataala akan wannan babban ni'ima da ya maku. Ma'ana dai Allah subhanahu wataala a nan wurin ya yi tambaya bi cewa wa ke shiryar da mutane a cikin duhu ko kuma cikin haske, cikin ruwa ko waje? Wane ne wanda yake aiko iskoki su zamanto albishir ne gabanin zuwan rahama Allah subhanahu wataala? Allah ne ko wani shi? Allah subhanahu wataala shine ke yin wannan. A ilahun ma Allah. Allah subhanahu wataala ce shin akwai wani Allah tare da Allah wanda yake aikata wannan? Ko akwai wani Allah tare da Allah wanda ake bauta kuma ya cancanci a bauta mashi? Babu shi. Ta'ala Allah, Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka amma yushrikun, daga ainihin shirkan da suke da Allah subhanahu wataala. Allah ya wuce wannan wurin. Allah ya wuce ka hada shi da kowa. Duk lokacin da kaji Allah ya ce ta'ala, to ana nufin Allah ya wuce wurin. Allah ya wuce a kwatanta shi da kowa. Allah bai da abokin tarayya. Wurin bauta ba ya da, wurin sunayen shi ba ya da. Allah ta'ala bai da abokin tarayya a wurin ayyukan shi masu kyau. Shi kare ne. Allah kara mana imani.
Amin.
Sai Allah ta'ala ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'idu.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, shin kuma wane ne wanda yake fara halitta sa'an nan kuma ya sake maido ta? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne wanda kuma yake arzurta ku daga sama da ƙasa? A ilahun ma Allah, shin akwai abin bauta tare da Allah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce ka gaya musu ku kawo dalilin ku, ku kawo hujjar ku in dai ku masu gaskiya ne. Bana wannan aya Allah ta'ala yana ba da labari cewa shi kadai Allah shine wanda da ikon shi da kudurar shi yake fara halitta sa'annan kuma ya sake maimaita ta. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Lalle Allah subhanahu wataala shine wanda yake fara halitta sa'annan kuma ya sake halitta. Wa huwa al-ghafuru alwadudu. Allah ta'ala shine mai yawan gafara, Allah ta'ala shine mai yawan nuna ma bayin shi kamna. Zul arshil majid. Allah ta'ala shine ma'abucin al'arshi babba, fa'alul lima yurid, mai yawan aikata abin da yake so ya aikata. Wani wuri Allah ya ce wallazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ne yake fara halitta sa'annan ya sake halitta, kuma wannan shine mafi sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Bana dai Allah ta'ala yana mai da martani akan mutanen da ba su yarda da tashin alkiyama ba. Allah na ce musu Allah ya fara halitta kuma shine zai sake tada wannan halitta din. Akwai wani abu da ya gagara Allah? Shi ya fara halitta kuma shi ya ce sai ya sake maida ta in ta mutu. Ai babu wani abun mamaki a ciki, domin shi Allah babu abin da yake gagare shi. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne kuma wanda yake azurta ku daga sama? Allah na mana arziki daga sama saboda abin da Allah yake saukarwa na ruwan sama. Ruwan sama din na arziki ne mai yawa. Rizqan lakum, Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada. Arziki ne a gare ku. Ruwan sama babban arziki ne. To abin da muke ci da ruwan sama ne galibi yake ci shi. Abubuwan cin mu, abinciccikan mu, masaran mu da hacin mu da dawon mu da waken mu da gyaɗan mu, duk sakamakon saukar ruwan sama ne. Kaga ruwan sama arziki ne. Sakamakon saukar ruwan sama sai ka ga mutum ga wata kaka ya yi katafaren gida saboda abin da ya samu cikin gona. Kaga ya sai sabon gida, kaga ya zubin kujeran Makka, kaga ya kwaso yan kuyangu guda biyu. Ko ba haka bane? Arziki ne mai yawa. Komi sai kai in Allah subhanahu wataala ya kwararo maka arzikin, sai ga in kana da rabo ka yi dubban buhuwa na hatsi na masara, sai ka ga mutum da ya yi buhu 100,000, buhu 100,000 inda ake noma, buhu 200,000, buhu dubu sau dubu mutum da zai yi duka shi kada Allah ya bashi, duk noman shi ne da yi. Na ga mutumin da ɗan Nijar ne, Sudan yake tafiya, muna karatu lokacin nan. Mutumin Tawa ne, hira na yi da shi lau, dattijo ne. Sudan ya zangi ta ya saboda ƙasar Sudan ƙasa ce mai albarka fiye da ƙasarmu, kuma ƙasa ce wadda gwamnati ta kama mu talakawa sosai 100% kawai noman ake yi. Allah Sudan in kaga gujiyar da ake noma sai ka yi mamaki. Irin gujiyar da kakanni da uwaye ake ba da labari irin ta ake yi. Mutunan Nijar ne, ɗan Tawa ne, dattijo ne sosai lokacin. Duk shekara sai ta yi noma. Ya ce mani sai ya buhu 1000 na hatsi, buhu 1000 shi kadai, kuma in yayi nan take ke sai da abin shi, a tura mai kuɗin shi banki ya tahe shi, kuma sai ya kwata ne ya zaman shi. Can yake ranin shi, rani na karewa kuma sai ya ruga Sudan. Riɗi ma sai ya buhu 100, buhu 1000.
Da haka ruwan sama arziki ne mai yawa, arziki ne mai yawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce arzikin da kuke samu daga sama, wa fis sama'i Rizqukum.
Rizqukum.
Allah ya ce arzikin ku ya ku mutane yana cikin sama. Wa ma tu'aduna, abinda ake muku alkawari ma na karɓa addu'o'in ku da biya muku bukatu, duk Allah ya ce yana sama. Saboda haka Allah na ba mu arziki daga sama, arzikin ruwan sama. Ruwa ne kaga ke sauka, rago ya sha daga nan, jarumi ya tsaya ya nema zai samu. Saboda haka duk wanda wa man jadda wajada, duk wanda ya ƙoƙari zai samu, duk wanda ya bada ƙoƙari zai samu, duk wanda ya sha wahala insha Allah zai samu. Wal ardi, Allah ta'ala ce kuma wane ne wanda yake baku arziki daga ƙasa? Wa ke hiddo maku arzikin ƙasa? Ma'ana wane ne wanda yake ciro maku albarkun da ƙasa ke hiddawa? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce was sama'i zatir rajm wal ardi zatis sad' innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah ta'ala ce kuma yana rantsewa da sama zatir rajh, mabuciya dawowa, wal ardi zati sada, da kuma kasa mabuciya tsatsagewa. Allah ta'ala ya ce inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Mu ne muka zubo ruwa daga sama, sai muka buɗe kasa, muka tsatsage ta, muka huhude ta, ruwan yi ta shigar ta, ta sha, ta sha, ta sha, ta koshi har suka kwanta samanta. Fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Kuma Allah ta'ala ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum Allahu bima ta'maluna basir. Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa na ruwa. Idan Allah ya saukar da ruwa, Allah ya san dron nawa, tano nawa, litir nawa ya shiga ciki na ruwa. Duka Allah ya sani, saboda dama Allah ta'ala da zai saukar da shi sai da wa ma nunzilu illa bi qadarin wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Dama Allah ta'ala bai saukar mana ruwa sai an auna daidai adadi, litir nawa, tano nawa kawai, ba a karawa ba a ragewa. To Allah ya san litir nawa, tano nawa ya shiga cikin ƙasa. Wa ma yakhruju minha, kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da yake hitawa daga cikin ƙasa. Duk tsirran da ke hitawa daga cikin ƙasa, Allah ta'ala ya san shubka nawa ce. Wa ma yanzilu minas sama'i, abin da ke saukowa daga sama na ruwan sama din, wannan ritsi-ritsin ruwa din, dugo-dugon ruwan guda nawa Allah ya sani. Mala'iku nawa ke sauka. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke hauhawa a cikin sama duka Allah ya sani. Duk wannan yana nuna yawan ilimin Allah subhanahu wataala da kuma tausayin shi gare mu, cewa Allah dai yana yin haka ne saboda mi? Saboda jin kai gare mu, dan ya tausaya mu. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Allah subhanahu wataala shine wanda wato yake azurta ku daga sama da ƙasa. In kuma akwai wani Allah, ku gaya mana wani Allah ne wanda yake wannan. Babu shi sai Allah subhanahu wataala. Da haka Allah subhanahu wataala shine wanda yake saukan mana da ruwa daga sama, ruwa mai albarka. Allah ya kwantar da shi a cikin ƙasa. Sannan da ruwan nan Allah ta'ala zai fitar da nau'uka na tsirrai, nau'uka na ciyawu, nau'uka na shibkoki da furanni kala-kala ga su nan. Kamar yadda Allah ya ce kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Allah ya ce ku ci kuma ku yi kiyan dabbobinku a cikin waɗannan ciyawu da muka fitar muku sakamakon saukar ruwan sama. Lalle Allah ya ce a cikin wannan akwai alamomin ikon Allah ga mutane waɗanda suke masu hankali. Allah ya sanya mu a cikinsu. To shi yasa Allah ya ce a ilahum ma Allah. Allah ya ce shin akwai wani Allah da ake bauta tare da Allah wanda ya aikata wannan, ko kuma wanda za a bauta mai kuma ya cancanci a bauta mashi? Babu shi. Tambaya amsa shine babu wannan din. Qul hatu burhanakum.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ce ka ce masu ku kawo hujjarku a bisa gaskiya abinda kuke kirari cewa akwai waɗansu alloli wanda ba Allah ba, kawo dalili. Yanzu dai shi Allah ya gaya mana dalilai waɗanda suke nuna shi shine Allah, bai da abokin tarayya cikin ayyukan shi. To duk wanda ya ce akwai wani Allah, shi ma ya kawo irin wannan dalili. Allah ya gaya mana dalilai. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Amman ja'ala al-arda qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza a ilahun ma Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Amman yujibu al-mutarra idha da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard a ilahun ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri wa man yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi a ilahun ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard a ilahun ma Allah qul hatu burhanakum. Allah ya kawo dalilai. Waɗannan dalilan, kowane dalili guda ɗaya ya ishi ya zamanto dole mu bauta ma Allah. To balle Allah ya kawo su da dama. To sai Allah ya ce kuma mushrikai da kuke cewa ko wasu alloli, kuna faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku yarda da abin da yake kiran ku zuwa gare shi ba na kadaita Allah da ibada, kuma ku kawo hujjojin waɗannan gumaka ɗin. Duk gunkin da kuka ce illa ta ne in ba Uzza ne, ku kawo hujjar shi, dalilin da yasa ake bauta mashi. Babu wani dalili banda gadin gadin kawai, an gada kakanni da uwaye, shi kadai ne kawai, amma babu wani dalili wanda yake nuna cewa wannan gunkin yayi wani abu, ya taka rawa, yayi wata tsaya, ba abin da yi. Allah ya kiyaye. To Allah ta'ala ya faɗi wannan ne dan yankan hujja gare su. Ai an riga an san babu hujja, babu wani dalili akan abin da suke, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man yaɗu ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Duk wanda ya roƙi ko ya bauta ma wani Allah daban tare da Allah, babu hujja gare shi da wannan abin da ya haɗa Allah da shi. Allah ya ce hisabin shi yana wurin Allah. Ai dawa ba ya da hujja, ko ba haka ba? Kuma ba komai ke hujja ba. Duk kowa yana da hujja, da abin da mutum zai yana da hujja. Karuwa ma tana da hujjar ta yi karuwanci, amma hujja mai kwari ce. Mashayi yana da hujja. Yawa karuwa za ta cewa karuwancin da take tana jin daɗi saboda tana da yanci ciki, dalilin ta kenan. Tana walwala, ta yi abin da ta ga dama, ta kwanta da wanda ta ga dama. Wannan dalili ne? Ba dalili, wannan rashin hankali ne. Haka mashayi shi ma ce yana da dalili. Me dalilin? Dalilin shine in ya sha yana jin kanshi kawai ga yana ya yantu, ya zama yantacce, ba ruwan shi. Shaye-shaye bala'i ne. Wani ya zo mashayi ya zo iske wani na bar ruwan burguna, yana ba burguna ruwa. Da ya zo sai ya ga kaman ya yi nawa, sai cire wannan shi, sai zan ki tsoma wandan, ya zan ki tsoma wandan cikin tano, sai ya je ya mace ga burguna haka, yana mace, yana kama mashi aiki. Shi kuma da moda da bokita yake ɗibar ruwa yana zuzzubawa. Ya ga akwai na shi, sai ya tsoma wandan shi, sai ya je wurin ya mace. Shi ma mai ban ruwan sai tuna akwai ƙwaya aljihun shi, sai ya ɗauko ya hambada. Shi kuma sai ya zanki zuwa yana ɗauko burguna yana tsoma cikin tano yana maida, ya bar wancan aiki. Shi wa gana baya ba kyau. To saboda haka kenan duk wani wanda ya ɓace to yana da hujja, amma ba kowace hujja ke zama hujja ba. Mai hikima ya ce ma dalla man dalla illa tahta hujjati. Babu wanda ya ɓace ba ce ya ɓace ne ƙarƙashin hujjar shi. Duk mushrikai suna da hujja, amma ta banza ce, ba irin hujja Allah ba ce. Shi Allah ka ji hujjar shi, Shi ya samar da duniya, shi ya samar da wata da rana da sammai da kasai da mala'iku da tsuntsaye da duk abin da za mu ci. Kenan kaji hujja Allah, akwai irin ta? In mai akwai mai irin ta sai ya kawo shi ma sai a je a bauta mashi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul hatu burhanakum, ka gaya musu ku kawo dalilin ku na bauta ma wani Allah in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Sai Allah ta'ala ya ce qul la ya'lamu.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
No. Allah ta'ala ya ce qul la ya'lamu, qul ka ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu bai sani ba, man fi samawati duk wanda yake cikin sammai bakwai, wal ardi da duk wanda yake cikin ƙasai bakwai, al ghaiba bai san gaibu ba. Ma'ana cikin duniyar nan ba wanda ya san gaibi illa Allah, sai Allah. Mala'iku ba san gaibu ba, haka ne ko? Wa ma yashuruna ayyana yub'athuna, Allah ta'ala ce kuma ba su san yaushe za a tada su ba. Ma'ana Allah ta'ala yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni na ya gaya ma mutane, ya sanar da dukkan halittu gaba ɗaya cewa babu wani a cikin sammai yake, babu wani a cikin ƙasa yake wanda ya san gaibi sai Allah. Wannan a ilimin nahu ana ce mai illallahu istithna'un munqati'un, to gaciya ce wadda take yankakka, domin shi Allah ta'ala ba daga cikin duniya yake ba, shi ba cikin sammai yake ba, ba cikin waɗanda suke cikin ƙasa yake ba.
Na'am.
Muna ganewa? Yawwa. Da larabci akwai istisna'i muttasili, akwai istithna'i munqati. Istithna'i muttasili shine ka togace magana daga mutanen da duk su ne sai ka ce banda wani. Kamar yanzu nan
Na'am.
sai a ce misali masu zuwa karatun nan bayan la'asar kowa ya zo, akwai wani wanda kullum yana zuwa amma yau bai zo ba, sai a ce kowa ya zo sai shi. Kamar dattijan nan da ke zanna nan. To kaga kowa ya zo misali sai mace bai zo ba. Ai kaga shi cikin mu yake, mutum ne kamar mu, shi kuma Allah mutum ne. To istisna'i ne munqati. Yawa, kamar yadda zaka ce qama alqawmu illa himaran, mutane dai sun tashi sai shakki ne bai tashi ba. To shakki mutum ne? To istisna'i ne munqati.
Na'am.
To haka nan ma Allah ta'ala baya cikin mu, shi Allah mahaliccin mu ne, ba cikin mu yake ba. Muna ganewa ko? Shi Allah daban yake, mu daban muke. Shi Allah mahalicci ne, mu kuma halittun shi ne, bayan shi ne. To shi ake ce mai istisna'i munqati, ma'ana babu wani wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wataala. To ma Allah ta'ala shine kadai wanda ya kadaita da haka, shi ya kadaita da sanin gaibi, kamar yadda Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wurin Allah ne mabudan gaibi suke, babu wanda ya san su sai Allah. Wata aya Allah ta'ala ce inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle Allah sanin tashin alkiyama yana wurin shi. Wa ya'lamu wa yunazzilu al-ghayth, kuma Allah yana saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah ya san duk abin da yake cikin mahaifin uwaye mata na ciki. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada, babu wata rai wadda ta san me za ta yi gobe, amma Allah ya san me za ta yi. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai da ta san wace ƙasa za ta mutuwa, amma shi Allah ya san ina za ta mutuwa. Inna Allah alimun khabir, Allah subhanahu wataala mai yawan sani ne, Allah gwani ne. To da haka nan ba Allah subhanahu wataala ce babu wanda ya sani. Allah ya bayyana mu cewa mala'iku ba san gaibu ba, annabawa ba san gaibu ba, manzanni ba san gaibu ba, aljannu ba san gaibu ba. Shikenan. Kunkurin kan kusu. Babu wani wanda ya san gaibu sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya ba mu labari game da mala'iku, ya ce an bi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim.
Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Mala'iku suka ce ban san gaibu ba. Allah ce dama ba na gaya muku ba, ni kadai na san gaibin sammai da kasai ba. Na san abin da kuke bayyana kuma na san abin da kuke boyewa. To kaga mala'iku ba su san gaibu ba. Haka Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin annabawa. Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Da na kasance ina sanin gaibi, to da na yawaita daga alkhairi kuma da wani mugun abu bai same ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni ban kasance ba face mai gargaɗi ne, mai faranta ma mutane ne rai ga mutanen da suke masu imani. Kuma Allah ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba. Kace masu ba wuri na ne taskokin duniya, taskokin ƙasa, arzikin Allah gaba ɗaya yake ba, kuma ban san gaiba ba. Annabi Nuhu ma ya gaya ma mutanen shi haka. Kuma da Allah ya bashi labarin annaba sai Allah ce zalika min anba'il ghaib. Wannan fa yana daga cikin labaran gaibu. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika. Waɗancan ba suna daga cikin labaran gaibu da muke wahayinsu zuwa gare ka. Aljannu ma ba san gaibu ba. Allah ta'ala ya ce falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin.
Allah
Lokacin da Annabi Sulaiman ya hwado, sai aljannu suka gano cewa su ma da sun san gaibi da ba su zanna a cikin azaba mai wulakantarwa ba. Idan kaga su ma ba san gaibi ba. Ga yanan suna tahiya sata saurari sama saboda ba san gaibin ba. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadida wa shuhuba. Saboda haka da sun sani sun tai sata, da zaman su za su yi nan wurin. Dole sai sun yunkuri, sai sun yi faɗi tashi, sai sun yi fafataka, sai sun yi fama domin su san abin da ba sani ba. Shi kuma Allah subhanahu wataala shine wanda ya san komi, shi kadai ne bai da abokin tarayya, alimul ghaibi wa shahada. Allah subhanahu wataala shine masanin gaibi kuma shine masanin abin da yake bayyane. To waɗannan duk sun nuna da wannan aya da sauran ayoyin da muka kawo sun nuna babu wanda ya san gaibi sai Allah. Ma'ana gaibi mutlaq, sakakken gaibi kawai, babu wanda ya san shi sai Allah. Babu wani annabi, babu wani manzo, babu wani mala'ika. To sai dai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gaya mana wasu wurare cewa ma kana Allahu li yutli'akum 'alal ghaibi. Sai ya ce bi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Allah ba zai sanar da ku gaibi ba, sai dai Allah yana zaɓa wanda ya so daga cikin manzannin shi sanar da shi gaibi. To shi yasa annabawa Allah ya sanar da su gaibin da mu ba mu sani ba. Saboda haka suna da sanin gaibi. Manzo Allah ya ga gaibi ta ina? Ya ga gaibin sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai.
Allahu akbar.
Ya gani, ya ga aljanna, ya ga wuta. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani daga ayoyin Allah mafi girma, ba ayoyin Qur'ani ba, alamomi ne na iko Allah da Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tafiyar da aka yi da shi a cikin Mi'raj. Kaga wannan gaibi ne, har duniya ta daɗe ba za ka san wannan ba. Manzo Allah ya ga annabawa gaba ɗaya aka raya mai su, ne sallah suka bi shi, kuma ya hau sama da ya gane su waɗanda ya gani. Kaga duk wannan kai zaka gani, duk abin da za ka yi kai wannan gaibin baka san shi ba. Manzo Allah ya shiga aljanna, ya gane ta, ya ga wuta, ya ga Sidratul Muntaha.
Sallallahu Allahu akbar.
Kai ka gani duk ba za ka gani ba.
Ya ga mala'iku, ya ga mala'ika Jibril, duk gaibi ne. Mala'iku dukkan su gaibi ne. Manzo Allah dai yana ganin su, kai kana ganin su? To saboda haka, amma duk da haka na Annabi sallallahu ba dukkan gaibi ya sani ba, amma dai ba dai kake da shi wurin sanin gaibi ba. Yawwa. Idan ma kana tunanin da kai da Annabi wurin sanin gaibi duk ɗaya kuke, to ya kamata ka jaddada imaninka. To ma Allah ta'ala ya bashi sanin gaibin da bai baka ba. Kuma Allah ta'ala ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah ta'ala shine masanin gaibi. Allah bai sanar da kowa gaibi sai wanda Allah ya zaba. Sai wanda Allah ya zaba yake sanar da shi gaibi. To waye wanda Allah ya zaba? Su ne annaba da manzanni. Saraka su suna da wani kaso na sanin gaibin da sauran gama garin mutane farar hula ba sani ba. Yau su ne sojojin Allah su. Su Allah ta'ala yana sanar da su sirrin da bai sanar da kowa shi. To da haka kenan ba su yi tarayya da mu wurin sanin rishin sanin gaibi gaba ɗaya ba. A'a, suna tarayya da mu wurin sanin gaibi mutlaqan, wannan babu wanda ya san shi sai Allah. Amma kuma suna keɓanta da mu daga me? Daga ainihi gaibubbukan da Allah subhanahu wataala ya sanar da su. To da haka kenan babu wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala. Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, yake cewa Aisha ta ce man za'ama annahu ya'lamu yani nabiy sallallahu alaihi wasallam ma yakunu fi ghadin faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Tace duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da za a yi gobe, to lalle yayi ma Allah ƙarya, kuma ƙaryan ba ƙatuwa. Domin mai Allah ta'ala ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Qatada almajirin sa Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa Allah subhanahu wataala ya sanya waɗannan taurarin da muke gani a cikin sararin samaniya saboda abubuwa guda uku. Abu na farko, Allah subhanahu wataala ya sanya su ne saboda su zamanto kwalliya ga sama. Walaqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatinil kawakib. To Allah ya sanya taurari su zamanto ado ne, kwalliya ne, ƙawace ga sama. Sannan abu na biyu, Allah ya sanya su ne domin zamanto ana shiryewa da su, kamar yadda muka gabatar, wa bin najmi hum yahtaduna huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Sannan kuma Allah ta'ala ya sanya su dan su zamanto suna jifa shaydanu. Ja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ce mun sanya taurari domin zaki halbin shaidanu. Qatada almajirinsa sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya amfani da taurari ba akan wannan ba, to lalle yayi magana da ra'ayin shi ne kawai, amma ba da suna addini ba, kuma ya kuskura raban shi wurin Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya fassara taurari ba da waɗannan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wataala ya faɗa ba, sa'annan kuma ya yi barin rabon shi, ya ma rasa rabon gaba ɗaya, sa'annan kuma ya ba kan shi wahala, ya ɗora ma kan shi abin da Allah bai ɗora mashi ba. Ya ce waɗansu mutane jahilai game da al'amarin Allah subhanahu wataala da taurari suka yi amfani suka ƙirƙiro bokanci, sai su ce duk wanda ya aure aka ɗaura mai aure daidai da katarin tauraruwa kaza tana sama, to abu kaza da kaza zai kasancewa. Yawa, in tauraruwa alheri ce to shikenan ya samu mace mai mi, ya samu mace mai baka kafa. Yawa, arziki zai bunƙasa, za a samu 'ya'ya malamai masu girma masu shugabanci. Idan kuma ya yi aure sakamakon wata tauraruwa wadda ke sama wadda marasa alheri ce, to shikenan ya auro makashi mai farar kafa. Daga ran nan maimakon lamba ta yi sama sai ta sauko ƙasa. Yawa, lissafi ya fara rikicewa kenan. Yana tashi shikenan sai ya samu shagon shi ko an sace rabin kayan ko kuma an yi hadari, kuma daga nan dai sai a ta samun ci baya. Saboda mi? Saboda da za a yi auren bai je ne musa a taurari ba.
Ya ce wasu mutane sun yi wannan saboda ƙarya, wanda aka haifa kuma da tauraro kaza to zai kasancewa kaza, za a samu babban malami, wannan shugaban kasa ne, wannan zai riƙe makamai, wannan zai samu kuɗi, wannan lafiyayye ne. Wanda kuma aka haife shi tare da tauraro kaza, to shi kenan, shi ma tun daga ƙuruce shi, tun yana ɗan jariri shi za ka yi ta ganin abubuwa daban-daban. Uwan wurin ta je ta ɗebo ruwan zahi ya fada ciki, duk ya swale. Sakamakon mi? Sakamakon tauraro. A yi likita da shi kahin ya warke, kuma ana jiya da shi bisa gado kuma ya faɗo. Saboda mai? Saboda ya an haihe shi tare da tauraron kaza. Ya ce to wasu mutane duk sun yi wannan. Ya ce ya rance da Allah, babu wani mutum da za a haifa face ana haihuwar shi ne, ko kuma babu wani tauraro face ana haihuwa farin mutum ko bakin mutum ko kyakkyawan mutum ko mummunan mutum da tauraron. Ya ce me alaƙar tauraro da haihuwa ko kuma aure? Da mu da tauraro wadda ɗaya muke. Kusan tauraro ma mun yi shi saboda Allah ya halicce shi ne saboda amfaninmu. Ba an yi mu ne don shi ba, a an yi shi ne don mu, don mu kare da su, mu amfana da su. Wala ja'ala lakumun nujuma. Allah subhanahu wataala ya ce ya halicci taurari ne saboda ku, naku ne. To kuma ya abu zai dawo ya lalace kuma a ce da tauraron za mu zan kibi don a raba mu da Allah subhanahu wataala? Ya ce to duk wanda ya yi wannan ya san cewa lalle ya kuskura raban shi, kuma ya yi barin ma raban shi wurin Allah. Saboda me ya ce? Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'asun. Taurari yana amfani da su wurin wasu abubuwa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, amma amfani da su wurin neman arziki to wannan canfi ne. Manzo Allah kawai ya ce man tatayyara aw tutayyara lahu faqad ashraka. Duk wanda ya canfi ko aka bai canfi, to lalle yayi shirka. Saboda haka ba za a neman sa'a da taurari ba, ana neman sa'a da wurin Allah. Allah shine mai sa'a, wurin shi sa'a take, amma ba wurin wani Allah subhanahu wataala ba. Allah ya kara mana imani. Sai Allah ta'ala ya ce bal daraka ilmuhum fil akhirah.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Allah ta'ala ce bal daraka ilmuhum fil akhirah. Allah ya ce bari wannan magana, sanin su game da ranar lahira ya kai ƙarshe. Ma'ana ba san komi game da ranar lahira ba, ba za su iya gano yaushe ne za a tashin alkiyama ba. Bal hum fi shakkin minha. Allah ta'ala ce kai bari ma wannan magana, suna cikin kokonto game da ita. Akwai kira'ar da ke cewa bal adraka, bal adraka ilmuhum fil akhirah, bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Akwai adraka, akwai iddaraka. Muna ganewa ko? Ma'ana sanin su daidai yake a cikin wannan. Dukkan mutane gaba ɗaya sun yi daidai a wurin mi? A wurin rishin sanin yaushe za a tashi alkiyama. Kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Muslim, wanda Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma mala'ika Jibril, alhali mala'ika Jibril ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbirni ani sa'a, ka bani labarin alkiyama. Manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda aka tambaya game da ita ko wanda ya tambaya game da ita bai yi wanda ya tambaya ba. Ma'ana da ni da kai duk mun yi tarayya wurin rishin sanin yaushe za a tashin alkiyama. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Lalle Allah wurin shi ne kadai sanin tashin alkiyama yake. To saboda haka mutane gaba ɗaya da mala'iku da aljannu da mutane duk sun yi tarayya wurin rishin sanin yaushe za a tashin alkiyama. Babu wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Ba da Allah subhanahu wataala gaba ɗaya duk ya ce mutane ba sani ba, shi kadai ya sani. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce thaqulat fi samawati wal ardi La ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ta'ala ya ce ta yi nauyi a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, babu wanda ya santa in ba Allah subhanahu wataala ba. Suna tambaya ka kamar dai kai masani ne wanda kuma gwani ƙwararre game da saninta. Allah ya ce ka gaya masu sanin tana wurin Allah subhanahu wataala, sai dai yawan mutane ba sani ba. Da haka babu wanda ya san yaushe za a tashin alkiyama sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Kamar yadda Allah wani wuri ya faɗa, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. Suna tambaye ka game da tashin alkiyama yaushe ne, ka gaya musu, ka tuna musu wace rana ce, wani lokaci za a yi. Allah subhanahu wataala ya ce innama anta munziru man yakhshaha. Kai ya rasulullah, kai mai gargaɗin wanda yake jin tsoronta ne kawai. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama ilmuha Inda Allah.
عند الله.
Mutane na tambaye ka game da tashin alkiyama, Allah ya ce ka ce musu sanin tana wurin Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Allah ya ce wa ya sanar da kai mai yiwa alkiyama tana kusa. Saboda haka babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala. Da haka nan ma Allah ya ce bal daraka ilmuhum fil akhirah. Allah ya ce bal hum fi shakkin minha. A so suna cikin shakku game da ita. Ma'ana bayan Allah ta'ala ya ce babu wanda ya san lokacinta sai Allah, kuma sai Allah ya kawo magana kafirai. Ba wai dan baka sani ba kake cikin koko, a kafirai su ne suke cikin kokonto game da tashin alkiyama. Muna ganewa ko? Da Allah ya ce balin fi shakkin min, Allah yana nufin kafirai. Dan ni ban san yaushe za a tashi alkiyama, ina cikin shakku? A ban sani ba amma za a yi. Ban sani ba amma tabbas sai an yi. Na yarda kuma 100%. Na yarda da tashi alkiyama fiye da yadda na yarda da rayuwata. Me yasa? Saboda Allah ya bani labari, ya ce za a yi tashin alkiyama. Amma da Allah ta'ala yana maganan wa? Yana magana kafirai, domin su ne suke shakku, suke kokonto. Za'amal ladina kafaru allan yub'ath qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum dhalika 'ala Allah yasir. Kafirai sun ce ba a tada su, sun yi shakku, sun yi kokonto, sun yi bugun gaba, sun ce ba wanda ya sai tada sun mutu. Allah ya ce kul, ka gaya musu, bala wa rabbi, ka ce masu eh na rantse da Allah malicci na, la tubathunna, sai an tada ku, thumma la tunabba'unna bima amiltum, sa'annan wallahi sai an baku labarin duk abin da kuka aikata. Wa dhalika 'ala Allah yasir. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi latatiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin.
تأتينا في كتاب.
Kafirai sun ce alkiyama ba za ta yi ba. Allah ta'ala ce ka gaya masu tabbas ya yi, sai ta zo masa daga Allah subhanahu wataala masanin gaibi. Saboda ka sai an yi tashin alkiyama. Kamar yadda Allah ya ce walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kuma Allah ta'ala ya ce wa uridu ala rabbika saffa laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. A ku dai kuna shakku, kuna kokwanton cewa ba za mu sanya muku alƙawarin ranar alkiyama ba. To ga shi mun sanya muku. Wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. To Allah ta'ala ya ce bal hum minha amun. A su game da alkiyama makafi ne, sun san komai amma ba san tashi alkiyama ba, sun yarda da komai amma ba su yarda da tashin alkiyama ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Sun san zahirin rayuwar duniya amma su game da ranar lahira gafalallu ne, rafkanannu ne, ba su yin aiki saboda lahira, kai ba su ma yarda akwai lahira ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
To wannan kafirci ne, duk wanda bai yarda da Tashin alkiyama ba, domin Allah ya ce a ba da gaskiya da ita. To dan kace baka yi imani ne, to baka da imani. Allah ya kiyaye. Wa qala alladhina kafaru a idza kunna turaba.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
Wa qala alladhina kafaru, Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafarta sun ce a idza kunna turaba, shin idan muka zamanto turbuwa, wa aba'una, kuma uwayenmu su ma suka zamanto ƙasa bayan sun mutu, a inna la mukhrajun, suka ce shin lalle mu za a fitar da mu daga cikin inda muke kwance? Tambaya suke, tambaya ta izgili, tambaya ta ƙin yarda da yiwuwar tashin alkiyama. Laqad wa'idna hada.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad, suka ce tabbas, wa'idna, an yi mama alkawarin, hada, wannan abin, ma'ana mun yi tajin shi, nahnu, mu, wa aba'una, haka ma iyayenmu sun ba mu labari cewa an yi ta gaya mu za a yi tashi alkiyama, min qablu, gabaninmu. Ina za suka ce wannan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. Ana ba su yarda da tashin alkiyama ba. Idan an karanta masu ayoyin Alkur'ani game da tashin alkiyama, sai su ce asatiru al'awwali da su ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Mana an daɗe ana gaya mu, mun daɗe ana ce mana gafara sa ba mu ga ƙaho ba. To za ku ga ƙaho, ƙaho ne ma za ku gani, ba ƙaho ba. Saboda ka alkiyama lamarinta mai sauƙi ne wurin Allah subhanahu wataala, domin Allah da ya samar da mutane suka rayu, kuma Allah ta'ala na da ikon ya sake samar da su bayan mutuwarsu. Lamari ne na gaibi, dole ka yarda da gaibi. Akwai abubuwa da yawa gaibi ne, baka gansu ba, amma ka yarda da su. Ko ba haka ba? Akwai garuruwa da yawa baka taba zuwa ba, amma kuma baka taba ganin wanda ya je su ba, kuma ka yarda da su. Saboda ana faɗi ga labarai. Akwai garuruwa da yawa cikin duniyar nan baka taba ganin wanda ya taba zuwa su ba, amma saboda BBC na wani ka yarda, America tana ba da labari ka yarda, Faransa tana ba da labari ka yarda, cikin labaran rediyo ko na talabijin ana gai kana mi ka yarda da akwai waɗannan garuruwa ɗin. Kuma gaibi ne ai kaga gare ka, ai baka gansu ba, to dan me za ka yarda da su? Sai ka ce baka yarda ba sai radda ka ji ka haka mutum ya ba kan shi aiki. Wani garin ko wata ƙasan ma ina kai ina zuwa can, mi za ka yi? Ko ba haka ba? Wasu garuruwa da wasu ƙasashe in ba tsotsai ba, mi za ka yi ka cikin su? Ko ƙasashen da ba in sai tsotsai kawai, yawwa, rabon wahala ne kawai zai kai ka waɗannan garuruwa, ba abin da za ka ɗaukowa, kuma ba ka da buƙata wurin. Akwai su da yawa cikin duniya. Ka taɓa ganin wanda ya ta Argentina? To ka je ka yi Argentina, ka taɓa ganin wanda ya je can? Brazil, mi zai kai mutane? To amma da yake tsotsai ya zo, akwai balo, akwai ƙwallon duniya. Ta rana haka yi da tsotsai, sai ka ce kai kallo, sai ka shiga cikin tawaga a tai da kai can kai kallo. Irin su Venezuela, mi za kai ka can? Irin su Cuba, sai ka tari, mi za kai ka? Ra'ayinsu ma ba kai ko kuɗi gare ka ba ka ra'ayin ka ji wannan ƙasashe. Bare su Jamaica daɗa, gare 'yan ganja, gare 'yan wiwi. Can ne za ka ganin wiwi kamar girman hannun nan, an naɗa ta ƙatuwan, saboda an riga an sha, an sha ƙarama ba ta yi sai gundume miya. Za ka ganin mutum ya ja ta, Da kanshi yana girgiza kai ta mai yawa. To kuma karama ba ta tada shi, ya riga ya lalace. To me zai kai ga wannan ƙasashe?
Gaskiya.
To kuma gaibe ne, kuma ka yarda akwai su, kuma ka yarda ana tarayewa wurin. To sai ka yarda da wani abu wanda ɗan adam ne ya gaya ma akwai shi, amma ba za ka yarda da abin da Allah ya baka labari ba.
Subhanallah.
Idan ka yi haka, to baka da hankali.
Gaskiya.
Baka ci unwanin hankalinka ba, hankalinka bai kare ka da komai ba sai asara. Allah ya kiyaye mu da asara. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu gyara. Na'am.